Tun a watan Agustan wannan shekarar dai ne Gwamna Dauda Lawal ya karɓi rahoton kwamitin karɓar mulki daga gwamnatin da ta gabata, inda kwamitin ƙarƙashin jagorancin tsohon babban baturen 'yan sanda na ƙasa Muhammad Dahiru Abubakar ya bankaɗo ababe daban-daban da kuma ba da shawarwari ga sabuwar gwamnatin. Hakan da ya sa gwamnan ya kafa kwamitin da aka ɗora wa alhakin yi wannan rahoto karatun ta nutsu don baiwa gwamnati haske kan yadda za ta aiwatar da waɗannan shawarwari yadda ya kamata. Kwamitin mai wakilai biyar ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ma'aikata na jiha Alhaji Bello Umar Karakai ya dai hannunta rahoton sa ga gwamna. Alhaji Bello Karakai, wanda ya ce kusan dukkanin shawarwarin da kwamitin MD Abubakar ya bayar sun cancanci aiwatar da su, ya ce kwamitin su ya ba da shawarar kafa hukumar kula da yawa tsarin aikin gwamnati garan bawul a jihar nan da manufar magance matsalar cin karo da ke akwai tsakanin wasu ma'aikatu da hukumomin gwamnatin jiha.
Su sun ba da report ga abubuwan da suka gani lokacin da suka yi nasu aiki, tunda sun zauna da ma'aikatu daban-daban daban-daban, sun ba su report wanda suka hada waɗannan report na ma'aikatu, suka fidda nasu report. To mu wannan report ɗin nasu da suka bayar shine mu kuma muka karanta, muka fidda matsaya na gwamnati akan kowace shawara da suka bayar.
Gwamna Dauda Lawal, wanda ya jinjina wakilan kwamitin bisa wannan hidima da suka yi wa jiha, ya ce gwamnatinsa za ta ɗauki ƙwararren matakai na aiwatar da shawarwarin da suka bayar. Gwamnan ya ma ce akwai yiwuwar gwamnatin jiha za ta kafa kwamitota guda biyu, ɗaya kan sha'anin mulki, ɗayan kuwa na bin kadin dukiya da kadarorin gwamnati da suka salwanta a gwamnatin da ta gabata.
Duk abubuwan da muke yi, muna yi ne saboda al'ummar jihar Zamfara. Mun zo ne da ikon Allah mu yi gyara kan irin abubuwan da su faru a da, don ya zamanto cewa jihar mu tana ɗaya daga cikin jihohi a wannan ƙasa tamu wanda ake alfahari da ita. Insha Allah.
Jamilu Ibrahim Gusau.